Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa Tinubu ya ce 'yan Najeriya ba za su fahimci alherin shugaba Buhari ba sai daga baya. Haka kuma rikicin Boko Haram ya yi sanadiyar rayuka 100,000 tare da asarar naira tiriliyan 3.22. Za kuma ku ji cewa dogarin dan majalisa ya harbe abokin aikinsa har lahira a jihar Abia. A labarin ƙetare kuwa an cire wa ministocin Afirka ta Kudu alfarmar samun lantarki da ruwa a kyauta. Sai kuma fagen ta maula inda Najeriya ta je zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. To kanin labarin kenan, domin saurari cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Dan takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya jinjina shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa ƙoƙarin da yi wa al'ummar Najeriya. Tinubu ya ce shugaba Buhari ya kwantar da hankalinsa, da sani kuma 'yan Najeriya za su fahimci darajarsa. Tinubu ya ce shugaba Buhari ya kwantar da hankalinsa, da sannu kuma 'yan Najeriya za su fahimci darajarsa. Ya bayyana hakan ne a jawabin da ya na fatan alheri ga Buhari a taron bitar ayyukan ministoci da sakatarorin dindindin ɗin da ya gudana a birnin Abuja. Dan takarar ya ce ya kamata 'yan Najeriya su fahimci cewa Buhari ya tarar da matsalar tsaro da rashawa lokaci ɗaya lokacin da ya karɓi mulki daga wajen Jonathan. A jawabin da hadimin sa Tunde Rahman ya fitar, ya rawaito Tinubu na cewa a yanzu ba za a yaba wa ƙoƙari da wahalar shugaba Buhari ba, amma da sannu za a fahimci irin namijin da gudunmawar da ya bayar. Ya ce gwamnatin nan ta gaji matsaloli da dama, daga baya shugaba Buhari ya fuskanci matsalolin da ba yi tsammani ba kuma suka sake rikirkita al'amura. Mataimakin kakakin Majalisar Wakilai na Tarayyar Najeriya Right Honorable Ahmad Idris Wase ya yi alawadai da kisan gillar da ake zargin 'yan ta'adda sun yi wa hakimin garin Niyalun da ke karamar hukumar Wase na jihar Plateau, Alhaji Muhammad Sunusi. Cikin wani saƙon ta'aziyya da sakataren shi na yaɗa labarai Umar Muhammad Kuma ya fitar a birnin Abuja, Wase ya bayyana kisan gillar da aka yi wa basarakin a matsayin abin ɗaga hankali ƙwarai da gaske. Duk da ya yaba da irin ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi na daƙile ayyukan miyagun a yankin na Wase, mataimakin kakakin majalisar wakilan ya buƙaci su ƙara ƙaimi musamman a ɓangaren tattara bayanan sirri, tare da kira ga al'umma da su riƙa taimakawa wajen samar da tsaro da kuma magance irin waɗannan hare-hare na babu gaira ba da dalili da ke barazana ga zaman lafiya da aminci cikin al'umma a matsayinsu na 'yan ƙasa masu 'yancin rayuwa a cikin walwala. Da yake miƙa saƙon ta'aziyar shi ga al'umma da gwamnatin jihar Plateau, Wase ya yi addu'ar Allah ya ji kan marigayin ya kuma sanya aljannatin Firdausi ta kasance makoma ta ƙarshe gare shi. An harbe shugaban 'yan sandan da ke kare mamba mai wakiltar mazaɓar Isiala Ngwa ta Arewa a majalisar jihar Abia, wato Jinja Onwesibe, wanda aka fi sani da Ugo Samuel Hallahira a Umuahia. Wasu majiyoyi sun faɗi wa manema labarai cewa abokin aikin jami'in ɗan sanda Inspector Atule Benedict, wanda shi ma aka haɗa shi da ɗan majalisar, shi ne ya kashe shi. A rawaito cewa saɓani ne ya shiga tsakanin su inda shi Atule ya harbe abokin aikin nasa. An ce daga nan kuma ya ƙi yarda sauran jami'an 'yan sanda su kama shi, inda ya barazana ƙara harbe wasu jami'an, sai daga baya mika kan shi ga ɓangaren binciken ayyukan ta'addanci na jihar, inda kuma yanzu haka yake a tsare. Jami'in hulɗa da jama'ar hukumar 'yan sandan jihar ta Abia, SP Geoffrey Obonna, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda kuma ya ce yanzu haka an fara bincike, haka kuma ana tsare da mai laifin. Babban hafsin tsaro na Najeriya Janar Lucky Irabor ya ce rikicin Boko Haram ya yi sanadiyar mutane 100,000 yayin da ya raba wasu miliyan 2 da mahallansu tare kuma da janyo asarar kusan naira tiriliyan 3.24. Rahotanni sun ambato Janar Irabor yana faɗin haka ne a lokacin rufe bikin bitar ayyukan ministocin ƙasar nan da aka gudanar a birnin Abuja. Ya kuma tabbatar da cewa hukumomin sojin ƙasar nan sun karɓi naira tiriliyan 2.5 a kasafin kuɗi na shekaru 7 da suka gabata, amma duk da haka sun yi ƙoƙarin inganta ayyukan harkokin tsaron cikin gida.
Sai dai kuma ya nuna nadama kan kuɗin da aka ware wa hukumomin sojin, wanda ya ce kashi 35 ne cikin 100 na abin da hukumomin ke buƙata. A wani ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce ta samu rahotanni da ke cewa ƙungiyar Boko Haram, wato tsagin ISWAP, na ƙoƙarin kafa sansanoni a ƙauyen Mutu na gundumar Mada da ke ƙaramar hukumar Gusau a jihar. Shugaban kwamitin shigar da ƙara ga laifukan da suka shafi fashin daji kuma mamba a kwamitin tsaro da tattara bayanan sirri na jihar, Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, ne bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, babban birnin jihar. Ya ce mambobin ISWAP sun shiga jihar ne ta yankunan Danjibga da Kucin Kalgo da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar. Ya ƙara da cewa a baya-bayan nan mayaƙan ƙungiyar sun yawaita hare-hare kan garuruwa da ƙauyuka masu yawa a faɗin jihar. To a ɓangaren labarin ƙetare, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya janyo ministocin ƙasar da mataimakansa a shan wutar lantarki da ruwan sha kyauta a ƙasar. Matakin dai bai yi wa ministocin daɗi ba, waɗanda talakawan ƙasar ke kallon sa a matsayin mutanen da ba su damu da halin da talaka ke ciki ba na yawan ɗaukewar wutar lantarki da tsadar rayuwa. A wani taron manema labarai da ya gudanar, mai magana da shugaban ƙasar ya yaba kan yadda mutane suka bayyana ra'ayoyinsu game da lamarin. Ya shiga cewa za a sauya kundin da ke ɗauke da haƙƙoƙin ministocin ta yadda zai dace da yadda al'amuran ƙasar ke ji. Ya ci gaba da cewa za a sauya kundin da ke ɗauke da haƙƙoƙin ministocin ta yadda zai dace da yadda al'ummar ƙasar ke ji. A wani labarin na daban kuma, hukumar zaɓen ƙasar Nijar ta fara gudanar da rijistar 'yan ƙasar da ke zama a ƙasashen waje don gudanar da zaɓen wakilai guda biyar da za su wakilci al'ummar ƙasar Nijar da ke zama a ƙetare. Wani rahoton Muryar Amurka ya ce kimanin 'yan ƙasar Nijar 10,000 ne ke zaune a nan jihar Plateau. Alhaji Ahmad Zakariya Suleiman, shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna jihar Plateau, ya ce sun ɓatakar da al'ummar su don su fito yin rijistar. Muhammad Ɗanladi Suleiman, babban jami'in tsaro na ƙungiyar a jihar Plateau, ya ce ƙasashen duniya 15 ne za su zaɓi wakilai biyar da za su wakilci al'ummar Nijar da ke zama a wasu ƙasashe. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar, Alhaji Muhammad Usman, shi kuma ya ce aikin rijistar na tafiya yadda ya kamata, sai dai na'urar yin rijistar ba su wadata ba. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya, wato Flamingos, ta samu nasarar kaiwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar lashe kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 da ke gudana a ƙasar Indiya. Tawagar dai ta samu gurbin ne bayan da ta doge tawagar ta Chile a wasan ƙarshe na rukuni ba ta ci 2-1, wanda ya ba ta damar haɗa maki 6. A yanzu dai Flamingos za ta kara ne da takwararta Amurka a ranar Juma'a, wacce ta ƙare wasan rukunin A a matsayin ta ɗaya. Wasan dai zai yi wa Flamingos tsauri ganin yadda ta zira ƙwallaye 13 a gasar kuma aka sanya mata ƙwallo ɗaya rak. Wannan ne dai karo na farko da Flamingos ke ƙoƙarin kaiwa ga matakin kusa da na ƙarshe a gasar, yayin da ita kuma Amurka ke wannan rukuni a karo na biyu tun bayan da aka fara gasar a shekarar 2008 tare da ta ƙare a mataki na biyu. Wannan rahoto na wasanni kuma shine kawo ƙarshen labaran namu yau, amma kafin ne sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen ta kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukkan su a TV. A madadin kwa da kuwa musamman Suleiman Hassan da ya tace mana labarin namu na yau, sai kuma ni Nasiba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar TMT TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.